What's up, curious guys? Bari mu yi magana akan lu'ulu'u. Na san ku sha ganin yangan da mata suke a diamond lu'ulu'u, gashi an bani amin geja. Nawa dutse ne yan 150. Amma asalin diamond da yadda ake kururuta shi, ake nuna cewa irin abu ne mai tsada haka. To bari yi muku bayani. Ko kun san cewa asali diamond ba abu ne mai tsada ba, kuma bai kamata ya kasance mai tsada ba, saboda diamond yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake samun shi barkatai kusan a ko'ina. Saboda akwai duwatsu masu daraja da suka fi diamond tsada sosai, irin su rubies, irin su emerald da sauransu. Amma wani kamfani mai suna DPA shi ya saka diamond ya yi tsada saboda marketing strategy nashi, ma'ana wani harkan kasuwanci. Wato abin da wannan kamfani suka yi shine sun haƙa diamond, suka je suka ɓoye, har ya kasance ana ƙarancin diamond a ko'ina. Wanda haka ne suka samar da wani abu na kira shi da suna artificial scarcity, ma'ana ana neman abu an rasa shi, kawai mutum ne ya ƙirƙiro haka. Kuma na san idan haka ya faru za ku tuna law of demand and supply, wanda hakan ne zai sa ya ƙara tsada. Kuma ba ma haka kaɗai ba, duk lokacin da suka ji akwai wani wurin da akwai diamond, za su je ne su haƙi wancan diamond ɗin, ko kuma su karɓa na ƙarfi, ko kuma su san yadda za su yi, sannan su je su ɓoye, wanda hakan ya saka wannan ƙarancin ya ci gaba da zama. Ba wai ina son cire muku son diamond a ranku ba ne ba fa, sannan kuma an tuna na wanda suke saka diamond a sunansu, duk ba da ku nake yi ba. Amma tsabagen yadda wannan tunanin su ya tasiri, har an ba shi cewa shine tunanin kasuwanci wanda ya fi tasiri a ƙarni na 20, ma'ana 20th century. Saboda yanzu yadda ake rubuta diamond a du'udu kaza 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 kaza, wanda bai kamata ma ya kasance ya kai haka tsada ba. Sannan kuma bayan nan suna iya wahalar da talakawa, musamman ma 'yan Afirka, wajen haƙo diamond, wanda hakan zai nuna wa duniya cewa fa diamond yana da wahalar samu, ashe kuma ba haka ba ne. Wanda hakan ne ya saka akwai diamond ɗin da ake kira shi da suna black diamond. Saboda yadda ake bawa masu haƙan shi wahala don nuna cewa shi fa diamond abu ne mai wahalan samu. Kamar yadda dai aka yi a ƙasar Congo, wanda hakan ne ya sanadiyyar mutuwan da yawa daga cikin mutane, saboda su yi control, ma'ana su yi yadda za su yi su dinga sake shi a kasuwa don a nuna cewa yana da wahalan samu, sannan kuma nuna cewa yana karanci saboda dai ya ƙara tsada. In gaya muku wani abin da zai rikitar da ku, diamond ma fa ana iya ƙirƙirar shi a lab. Kuma bincike ya nuna cewa diamond da aka ƙirƙire shi a lab ma ya fi asalin diamond kyalkyali da sheƙi. Kuma hakan ma baya cin wani kuɗi da yawa. Sannan kuma duk wani kamfanin da ya fito yake so ya sayar da diamond a farashi mai sauƙi, ana siya wancan kamfanin shi ma. Saboda haka ne ya saka ya kamata ka nemi sani. Saboda akwai propaganda da yawa da aka shayar da kai kuma ce aka ciyar da kai su, wanda kake ci gaba da bin su ido rufe. Ka tashi, bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.